Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an ɗaura wani aure a kan ₦10,000 kacal bayan da wata budurwa ta yi siɓil da bakan cewa idan dai saurayin da gaske yake ko yanzu ta ce kule ya ce cas.
Kuma a jiya ma bisani sai da mahaifiyar shi ta tirsasa shi ta ce wai ya sake ni. Ya ce ya sake ni. Da ƙarshe ma ina fito cewa suke ga bazawara can, ai yanzu ni sauka ga wawa ce.
Yayin da a yau kwamitin shura ya zaman keke da keke da malamin nan Lawan Sha'aibu Abubakar Tirayom da ake wa tuhuma da zargin kalaman rashin ladabi, an dai gudanar da zaman a harabar shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya da ke Giginyu a wani lamari mai kama da tutsiye malamin, har ma dai a ƙarshe ya nemi gafarar cewa zai sauya salon kalaman da yake yi wajen wa'azi.
Ni almajirinku ne, ɗanku ne, a duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi ga duk wanda suka san ni sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa.
Mako guda bayan da kotu ta aike matashin nan mai wushirya gidan ajiya da gyaran hali, ‘yar gudaliya da ta tsere zuwa jiharsa ta asali ta Zamfara, ita ma dai kotu ta kamo ta, tare da umarnin ta bishi mai wushirya can ma'ajiya sai ranar dawowa kotu. Masu iya magana kan ce saurin fushi ke kawo da na sani, wani soja ya bindige matarsa har lahira a wani lamari mai matuƙar ɗaga hankali. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da yadda rahotanni ke bayyana yadda wani soja marmari daga nesa, Lance Corporal Akelle Yefemi, da ke aiki a bataliya ta 221 ya yi wata aika-aika bayan da ya bindige matarsa ta aure har lahira can a ƙaramar hukumar Bargun jihar Neja. Magaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soja ta 22 da ke birnin Ilori, Captain Stephen Wanko, shine dai ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa Lance Corporal dai ya bindige matarsa a lokacin da suke musayar yawu akan wani lamari, kafin daga bisani shi ma ya bindige kansa. Ya ce mutuwar sojan dai da matarsa ta haifar da tashin hankali a cikin sansanin sojin, inda mazauna gurin suka shiga ɗimuwa da mamakin kan abin da zai iya kawo wannan lamari da soja ya bindige matarsa kafin daga bisani kuma ya ɗau tasa rayuwar. Kyaftin Nwanko ya ce an dai ajiye gawar mamatan domin ci gaba da bincike, kuma rundunar sojin na aiki tukuru domin dai gano musabbabin faruwar lamarin. To Allah ya kyauta. Yayin da nan kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ta tabbatar da kamo wasu matasa waɗanda ta ce abin takaici ba su tafasa ba har sun ƙone kurmus. Wannan dai ya biyo bayan rahotannin da suka tabbatar da yadda matasan suka ƙullawa da kansu aure, wani aure mai kama da na gangan. Sai dai hukumar ta bayyana cewa irin wannan kwaɓa fa dole ne ta taka mata birki, domin dai idan har aka bar lamarin ya ci gaba ba san irin salon taɓarar da matasan za su ɓullo da shi ba. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Al'amarin dai ya faru ne a unguwar 'Yar Aduwa Kwatas, a inda aka bayyana wasu matasa biyar waɗanda suka ɗaura wani aure na takarda a tsakaninsu ba tare da sanin iyayen duka ɓangarorin biyu ba, wanda Aminu ya kasance ango a cikinsu mai shekaru 23, sai Sadiya amarya mai shekaru 22, Umar ɗan shekaru 24 na matsayin wakilin ango, sai Abubakar mai shekaru 23 da ke wakiltar amarya, sai kuma Sadiya 'yar shekaru 21 wacce ke zama a matsayin babbar ƙawar shaida wajen wannan ɗaurin aure da aka ɗaura a kan sadaki ₦10,000 kuma ba tare da jagorancin wani malami ko ɗaya ba. Wanda ganin girman lamarin aure da ya wuce ga wasa, yasa aka dangana ga waɗannan matasa a gaban babbar hedikwatar hukumar Hisba da ke Sharaɗa domin dai yin nazari mai zurfi a kuma kamo bakin zaren. Mukaddashin kwamandan Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya ce duk waɗannan al'amura da ke wakana tsakanin matasan na da nasaba ne da yadda duka ɓangarorin biyu ke tsawwalawa wajen gudanar da shagulgulan biki.
Da aka ce akwai auren nan, iyaye sun tabbatar ana son a yi auren nan, a sauƙaƙa a yanda za a yi a wuce wajen. Amma idan yara suka mai da auren nan wasa, wannan ya ɗaura gobe ya ɗaura jibi ya ɗaura, ka duba tun ana yi 500 wasu ma sun gane wa aure ya koma har 10,000. To wannan shi daidaita ne wanda bai halatta ba a musulunci a dinga wasa da igiyar aure, wanda igiyar auren nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annakahu sunnati fa yarghubu an sunnati fa laysa minni.
Dr. Mujahid ya kuma ce matuƙar iyaye za su ci gaba da zura idanu a kan yaransu ba tare da sun tsawatar musu kan wannan ɗabi'ar ba, To kuwa babu shakka hukumar Hisba ba za ta lamunta da wannan taɓarar da matasan ke nunawa ba.
Wanda angon da shi da amaryar da shaidun wa da mace ma a cikin shaida, wanda abin takaici wai haka aka ɗaura auren a ₦10,000. Yasa muke jan kunnen iyaye, muke jan kunnen yaran su karan kansu na cewa iyaye su dinga wa yaran su tarbiyya. Da a ce yarinya ta samu tarbiyya mai kyau ba ta fice waje ba tana wasa da ita da saurayi har ana wannan shiriritar.
Wannan dai ba shine karon farko ba da hukumar ta Hisba ta kama ire-iren waɗannan matasa da ƙoƙari wajen ɗaura aure a tsakaninsu, wanda ko a kwanakin baya an damƙe wasu da suka ƙulla igiyar auren a junansu a wani otal da ke nan Kano bisa yarjejeniyar cin wata gasa mai kama da caca, a inda kuma nan take aka tura sadakin auren shi ma akan ₦10,000.
To sai dai Indo daga bisani matashin da ya yi wa amarya walittaka ya bayyana cewa shi ba kar a ga laifinsa, domin kuwa wannan lamarin duka fa ya faru ne a daidai lokacin da a ce wasa bai ma san lamarin zai kai hakan ba.
Suna batun zai fitar da walinsa shi wannan aminin kenan. Shi sai ya nuna ɗaya abokin aikin nawa. Ita ma kuma ina cikin aikin, ita ma sai ta nuna ni. Ita ta nuna ni, amma ni duk ba mu amince mata ni shi kuma ya nuna shi, muka ce dan Allah su yi haƙuri su fita daga shagon nan, wallahi wannan abun ba kyau. Wallahi ni ban amince ba ma ni, wallahi ni kawai sun gaya ne, sun nuna ni ne ma wallahi, ko magana mu sun nuna ne suka yi, wallahi wallahi nuna ne.
Ai an ce an baka sadaki a hannunka a matsayin waliyin amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba a bani ba, wallahi Allah ba a bani ba, na rantse da Allah ba a bani ba.
Ba a baka sadaki da hannunka ka karɓa ba?
Na rantse da Allah ba a bani ba, na rantse da Allah ba a bani ba.
To an nawa aka bayar sadakin?
Na rantse da Allah ba su ba da sadaki a wajen nan ba.
Sai daga baya suka ba da sadakin?
Na rantse da Allah ba su ba da sadaki ko daga wani da a gaban ido na, wallahi na rantse da Allah ba su ba da ba.
To yanzu kasancewa kana waliyi, ya kaji a ranka yau gashi kuma an zo abu yayi ba daɗi?
Wallahi Allah ni tsakanina ga Allah a wajen nan akan aiki na nake, kawai sun nuna ni ne wallahi, saboda ni a cikin shagon mu ta kasance na bari a matsayin kaddara ta tunda shagon mu suka higo suka yi wannan abu.
To shi daman saurayinta ne, shi aminin saurayin ita Sadiya ne?
Wallahi ba ɗaya daga ciki, kawai suna wasa akan layi ne kawai haka, irin wannan wasan nasu, kuma haka kaddara ta higo suka higo da suka higo cikin shagon mu. Wallahi Allah ni wallahi Allah a wajen nan tsakanina da Allah ba abin da na amince a wajen nan. Wallahi ban taba jin daɗi ba ni wallahi a rayuwata, Allah tunda nake ban taba irin shiga wannan tashin hankali kamar haka ba tunda nake a rayuwata, tunda mahaifiyata ta aike ban taba shiga tashin hankali irin wannan ba wallahi tunda nake.
Shi kuwa Umar Hassan da aka rawaito yadda ya yi wa ango walittaka ya bayyana cewa ya tuba a yafe shi, domin ko ai matar na tuban fa ba ta rasa mijin aure.
Ni ban amsa cewa eh lalle wannan ni na zama musu wali ba, ni dai shaidan gani da ido ne an yi abin a gabana.
To
Ya nuna ni ya ce ni waliyi, ita kuma ta nuna shi, ta nuna Malam Abubakar ta ce shi ne waliyinta.
ya ce an ce kun sha kiɗan DJ, kun yi raye-raye, an gwangwaje har da abinci, ya wannan abu yake?
Wannan 'yan unguwa ne kuma suka kammama wannan labarin zancen su, daman su suka yi yaɗa abin ya je ya yaɗu.
Sai dai ga matashiya Sadiya Abubakar wadda aka ɗaura wannan aure mai kama da na mafarki da ita, ta bayyana cewa tun da farko dai al'amarin jinsa ta yi tamkar a mafarki, amma dai ta fara shiga damuwa ne bayan da aka fara yi mata ɗan kira a unguwa da sunan cewa wai ai bazawara ce.
Gashi nan tsautsayi kuma zan ce. Ni dai da wani yaro ne ana ce mai Aminu, mun je wajen wani mai guga ana mai da zance, da ana mai da zance ce sadaki aure na, sai na ce mai zai hana, sai na ce ni wannan shine waliyina, shi ma sai ce wannan shine waliyinsa. Sai ya siyo alewa ya ba mutum uku, sai ban nema guda ɗaya ƙara min guda ɗaya, sai ɓaci na shanye ta, sai ce mu ɗaya alewa da kika sha ita ce ta sadakin ki. Na ce to ni mai ruwa na ai shi kenan. Kawai bacin to na je kwajala na da na tun da kubar kwalla mu amarya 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 amarya.
An ce an baki sadaki.
Ni ba abin sadaki ba.
To an ce an yi kun yi kiɗan DJ, an sha rawa, an yi raƙashe.
Shi ne sun yi kiɗan DJ, amma mu gaskiya ban ba, saboda ni abin ma da ƙarshe da na ga abin ya kasance haka abin mamaki ya bani, na zo kuma da ƙarshe ina da na sanin ma abin da na aikata, saboda ai ba daɗi a zo a ɗauko yan fiya ajiye mana a ƙofar gida a cika mana unguwa da ihu, kuma duk inda ne amarya ce ya amarya ce. Kuma a jiya ma bisani sai da mahaifiyar shi ta tirsasa shi ta ce wai ya sake ni, ya ce ya sake ni. Da ƙarshe ma ina fito cewa suke ga bazawara can ai yanzu ni sauka ga wawa ce. Sai ma da ƙarshe abin kai ma sai da na da ina sa na ƙabjiya, yana ma ba mace in daina saka niƙab, ai an ce aure bai yi ba, isa kawai ma ban saka niƙab ba.
Yanzu ya kika ji a ranki tun daga sha an ce kuma an yi saki bayan an yi aure?
To ya za a yi? Ni ba wani abin da na ji da karaina, saboda ai an ce auren bai yi ba. Yanzu fa a rayuwar nan da muke ciki za ka yi wa Ubangiji laifi ne ya yafe maka, amma bayan sa ba sa yafiya. Ko da yaushe ni na san wannan abu zai kasance min tarihi a rayuwata, ƴaƴana masu ji wannan bala'in da ya faru, ai dole kai da na sani.
Gaskiya ni dai zan ba wa 'yan uwana mata, in dai wai fanni ne na wasa da aure, to gaskiya aure ba abun wasa ba ne, saboda ƙarshe zaki yi abu ki dawo kina da na sani, abun kuma da zai kasance ya bi miki har zuri'arki, tunda mu mata muna tunanin nan gaba za mu haihu, to dole sai an kwatsa waɗanda muka haifa wannan baƙin tarihi, saboda su ɗan adam ai ba sa yafiya. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Shi kuwa Aminu Mustapha Ango ya bayyana cewa al'amarin fa duka bai kai inda ake zato ba, abu ne aka yi shi a wasa, amma dai suna fata hukumomi su yafe musu.
An zo an yi abu ne, mutane sun ce an yi aure, kuma abin da ba auren aka yi ba. Kawai dai sharrin zuciya da sharrin sheɗan da ya zo.
Yanzu an ce kun ɗaura aure tsakaninka da ita, ya sunanta ne ita amarya taka?
A ni fa ba amarya ta bace ba, sunanta Sadiya.
To an ce kun ɗaura aure tsakanin kai da ita, nawa ka bayar sadaki?
A'a, ba a ɗaura aure ba saboda ba wani sadaki a tsakaninmu. Kawai dai an zo an yi abu ne a shirme dai da sauransu dai, kuma aka ɓaɓɓaka abun, mutane suka ɗaɗɗaga abun. Gaskiya na yi nadama saboda ni kaina da na san hakan za ta faru da ba zan yi ba. Kuma da na san cewa ma mutane za su jijji kowa a zo a dinga mamun wannan kalle kalle ba zan ba. Wallahi ba a wani samu wani abu wai an ce ga ya matsayin sadaki ba ko wani ga waliyi.
Amma an ce an yi kiɗan DJ.
Wannan kawai abokanai na ne dai da suka je, wannan ya je ya ga wannan ya je ya ga, kawai suka ɗauko MP su ga, ba zan dai ce shaidanu ba tunda abokanai na ne.
Daga bisani dai shugaban kwamitin sintiri na yankin unguwar ta 'Yar Aduwa Kwatas, Usman Muhammad Gwajibai, ya bayyana cewa suna godewa al'ummar yankin, musamman irin yadda suka yi amfani da damar su wajen ankarar da su abin da ke faruwa. Yana mai cewa ba yanzu ba har dan gaba za su ci gaba da yunkurin kawo ƙarshen duka wata matsala ko kuma wani al'amari na matasa da ka iya haifar da baya ba zani.
Mu wannan muna kiran shi ta'addanci kamar zaka wa addini ne wajen hana irin wannan abubuwa. Suna ba mu cikakken gudunmawa wajen daƙile wani fasadi da sauransu. Muna godiya ga mutanen unguwar Yar Aduwa Kwatas, mazansu da matansu, suna taimaka mana da bayanai a ɓoye wanda mu kuma muna ƙoƙarin ba ma bayyana wannan ɗinsu. To duk inda suka ga wani abu, in Allah ya so ya yarda, zaka ji kira.
Yanzu kuwa sai batun majalisar shura da gwamnatin Kano ta kafa, wanda a kwanakin baya mai sauraro ka kwana da sanin yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kallafa masa aikin zama tare kuma da nazartar wani korafi da aka gabatar wa gwamnatin ta Kano akan malamin nan Lawan Abubakar Sha'ibu Tarayum kan zargin kausasa kalamai a janibin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Tun dai a wancan lokaci kwamitin ya dukufa wajen ganin ya tsefe aya da tsakuwa. A Litinin ɗin nan ne kwamitin shura ya yi zama na musamman tare da malamin da kuma sauran wasu manya-manyan malamai a da'irar majalisar ta shura na kimanin tsawon awanni 3 dangane da batun waɗancan kalamai da ake tuhumar malamin ya kausasa a janibin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Bayan da ya ɗaukan tsawon lokaci a yayin zaman da ya an kunna wa malamin jawaban da ake ƙorafi a kansa guda huɗu, inda ya tabbatar da cewa muryarsa ce, sannan aka gabatar masa da tambayoyi tare kuma da tattaunawa. Shugaban kwamitin na shura wazirin Kano Malam Sa'adu Shehu Gidaɗe ne ya jagoranci zaman, har ma dai ga kaɗan daga abin da yake cewa.
Ita wannan majalisa ta shura, tun ranar da aka kaddamar da ita, mai girma gwamna ya yi bayani cewa majalisa ce ta malamai wacce an kafa ta Allah aka duba aka kafa ta, babu siyasa a cikinta, babu wani bambanci na saɓani a cikinta. An kafa ta ne domin ta tabbatar da haɗin kai da neman hanyoyi na ci gaba a tsakanin al'ummarmu ta jihar Kano.
Malamai da dama dai sun ja kunnen malamin tare kuma da bashi shawara da cewa da awafa ba fa yaƙi ba ce, kalamai ake amfani da su na girmamawa da mutuntawa akan wanda kake ganin fahimta ko kuma aƙida irin taku ba ta zo ɗaya da shi ba. Ga dai kaɗan daga abin da ɗaya daga cikin dattawan kwamitin Sheikh Abdullahi Uwais ke cewa.
Duk irin yadda ka gano hujjarka, ba daidai ba ne ka ringa cewa wasu da suke da saɓanin fahimta da kai jahilai kaza da kaza, yadda a yanzu a kilif ɗin nan mun ji wurare da yawa. Yanzu sai in zauna ina zaman karatu yadda na iya alfahari da yawan zaman karatun da nake, amma da wuya ma in zaman karatu 100 ka ji na kira wani jahili, sai dai in ce me raguwar fahimta in na yi ma kai ƙarshe kenan, ko in ce me wata fahimta wadda take ba ita tafi ƙarfi ba. Saboda duk irin yadda karatun ka kai ɗaya kai tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun a gaban manzon Allah ma an samu bambancin fahimta. Sai tsaya cewa wannan mai wannan fahimta ai jahili, sai dai addu'a. Wanda aka aika jaraba ta same su da ya birgima a kan ƙasa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce masa ya gundarin jahili ba, amma dai ya faɗi haka ba shi ne. Za mu saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu bambancin fahimta akan matsaloli da yawa.
Shi ma dai daga bisani wanda aka yi wannan korafi a kansa ga kaɗan daga abin da yake cewa a irin jawabansa na bankwana.
A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi ga duk wanda suka san ni sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa.
Kwamitin dai ya bayyana cewa zai miƙa rahoton zaman ga gwamnatin Kano domin dai ɗaukar mataki na gaba. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani sai kuma Aisha Rabi'u Musa. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.